Taken nukiliya daga Majalisar Shura ta Ambato Foundation. Muje zuwa.
Mahaifan Annabi tsarkaka, da san su ake yin gamdakatar.
Da sunan Allah mai rahama, makagin ƙasai har da sama, buwayi mai kyautar ni'ima, daɗe mu basira har hikima, ilahu kai mana gamdakatar. Sharori duka sun sauka daga annabawa tsarkaka, suna mata murnar albarka, an yaya hijabai an waraka, salamun ala Ummul Mukhtar.
Salatullah da salamullah su tabbata gun manzan Allah da alayensa Habibullah, iyaye nasa Aminullah, ƙaunar su da san su fashi ne dar. Mahaifan Annabi gaishe ku, wake da isa ya kamar taku, ni dole in yo bege gunku, mai sarrahama sai ya so ku, sannan ya wuce hanya ɗoɗar.
Mahaifan Annabi tsarkaka, da zango ake yin gamdakatar.
Allahu cikin baiwa tasa ya zaɓo manyan bayinsa, ya ba su riƙo na masoyinsa, habibi nasa badaɗinsa, Muhammadu Sayyidul Abrar. Kuke kyauta da isar girma, a baka a baka a ƙara ma, kun ɗauko haske tun dama, kayan har mai shi ba dama, ku raba mu da shakka koyin ɗar. Mai cewa su duka wai su ne, a cikin bigire mummuna ne, ƙaulin ya zo a hadisi ne, wannan shi ɗin la'ananne ne, ya dawwama ko yaushe finnar.
Kiran ambato malam ya ce, mahaifan Annabi taska ce, duk wanda ya bi su fa ya dace, duk wanda ya ƙi su fa ya kauce, Allahu ka yi mana gamdakatar.
Mahaifan Annabi tsarkaka, da zango ake yin gamdakatar.
Mahaifan Annabi ƙarshe ne, wurin girma da isa haka ne, mu gane san siffa baiwa ne, ga duk mai shi in ya gane, mai ƙin su kwayai ƙasa yayi wanwar. Ya Allah kai ta salatinka, kaɗa hafiyayyen bayinka, abin koyi ga halittunka na Madina ƙasa da garin Makka, mai ceto ran yawmul mahashar.
Mahaifan Annabi gaishe ku, wake da isa ya kamar taku, duka gata Allah ya yi muku, ku ne tushen rushe shirku, girman ku yana ta fita karkar. Daga Allah ba wani sai dan ku, ku kuke da isa ga da taku, duka aiki kunya a gaishe ku, da girma babu irin naku.
Masu fada gun Allah akbar.
Mahaifan Annabi tsarkaka, da zango ake yin gamdakatar.
Ya manzo na bi na Abdallah, hasken da ya haskaka alƙibla, jagoran Hafiz Abdallah, ƙaunar ka muke manzon Allah, a san ka fasan ba ma ɗarɗar. Sayyada daban ce duk mu sani, ita ce hasken duka zamani, dan tuntuna Allah ya yi nuni, in ba ita to ba imani, tabuwa ya ta wuce gamdakatar.
Ana maganar manzan Allah, ai sai an ce ɗan Abdallah, sannan a kaɗaita nufin Allah, gadarar kowa mai sallah, ya ji an faɗi sadatul adhar, wara'a azimun imra'atun, ina ya kamar ta Aminatun, ku ce min kakar Fadimatun, wa maulati kuma wahidatun, safinatu dubajil abrar.
Ku ji ni da kyau ni Salmanu, bana tsoron duka shaiɗanu, ga yawa jinnu Da rauhanu, mahaifa su ne sultanu ga kowace hanya ko anahar.
A koyaushe su ne kibla, kuma koyaushe su ne fitila. Ku duba mun bayan Allah. Iyayen annabi sun fi gaban a ce musu gashi suna can na. Ya kai mai mummunan zance, ka gane kayo sama zarce akan maganar ka lalace. Uwarka ubanka suna can na.
Uwa ga iyaye haka take, mursalai kakaf a cikin ta suke, madafin ikon duk ta riƙe, ka ta kaso da ruwanka yake, bayanin su yau mulmahashar.
Mahaifan annabi tsarkaka da sankon ake yin gamdakatar.
Banda ɗan adam da rashin kunya, ko babu hadisi ba aya, abin da ta haifa a duniya a ya isa hujja har a biya, mai idan gani ya gani tartar. Taɓewa ce don halarce ku, rashi na rabo ke damunku, asara ce ga iyayenku, dole sai ya kai can haifarku a ran da suka yi arba walakir.
Iyayen annabi yan asali, farkon asali, ƙarshen asali, mahaifan annabi alƙali, da ku na kaso ni na kwalli, na gan ku ido da ido tartar. Maƙiyin ku lalatacce ne, tsinanne ne, la'ananne ne, ba shi ba rahamar Allah ne, ka tabbata kai ƙonanne ne, jahannama za ka wuce ɗoɗar.
Mahaifan annabi tsarkaka da sankon ake yin gamdakatar.
Zaɓaɓɓen Allah kun dace, daga ku aka sami amintacce, annabin Allahu ɗayantacce, suturtacce, wadatacce, annabin da ya girmu dukan matsayi, mai ceton ƙauna a mashar. Bara a wurinku nake ummin ma'aiki don darajar abban masoyi na ni ne Sufiyan, ku yarda da muran tsaiwar nan da ba mai ceto sai ɗanku mai luwa ilhamdi a ran mahashar.
Ana maganar babban aiki, mu dai koma mimul mulki, mu je gun mai babban ɗaki, a nan kudura ta ƙure kirki, a khiyaru ake samun mukutar. Cikar tsarki da cikar daraja, a nan ba a maganar hujja, ku ƙyale mai tallar haja. Da Muharram kai hazzil hijja, ba wanda ya kai su cikar akadar.
Mahaifan annabi tsarkaka da sankon ake yin gamdakatar.
Haƙiƙa na shiga ruɗani, a ce wai mai da'awar dini ya soki mahaifan Adnani, batun da akwai matuƙar muni. Subhanaka min yo istighfar. Hasara ta gama yin bigire ga wanda ya ɗau zance na ƙire mukutari, takobi na zare ga dukkan wani fitsararre, a cikin haka na yo gamdakatar.
Cika da buwaya sai ɗansu, girma da isa duka sun bi su, in har ka ji baka kishinsu, to baka addinin ɗansu, su ne tushen Sayyidil Anwar. Habibi ba mu da tamkarsa, duk mai ɗarɗar a mahaifansa, Allahu kanarka ƙwaƙwalwarsa, haɗa shi da cutar nan kansa, kafin fa aje yawmul mahashar.
Mahaifan annabi tsarkaka da sankon ake yin gamdakatar.
Amina da Abdullahi nan su ne maƙurar duka girman nan da Rabbi ya ba wa buwayar nan ta haifar zaɓaɓɓen ɗan nan, Shafi'ullah Nurul Anwar. Ina son duk mai ƙaunarsu, na ƙin duk mai ƙyamarsu, karamci kaf duka an basu, ina fa iyaye tamkarsu, mahaifan annabi almukutar.
Mahaifan annabi ne tushe, a duk wani girma sun nashe, gaba ɗaya sirrin sun kwashe, hasken Allah duka sun kunshe. Yarar khalqi min al-akiya ta ce giwa buka daji, amma lakwa ya fi gaban keji, zaki bai kuka sai gunji, a girma sun ƙura maleji, mahaifan annaba al'aqara.
Mahaifan da sun sha kan kowa, masu isa da cikar baiwa, masu rabon da can kowa, in ana batun ku a bar kowa, dan ku ne can a saman abrar.
Salati so adadin adadi da annabi mai yalwar madadi, shine mafita mai kyan jasadi, da alayen farkon mafaɗi da sahabbai sada abil akhyar.
Salatin kai mana alkawarin haɗa mu da annabi dan kadarin wanda ya bar annabi ba uzurin, mahaifan kowane al'amarin da ba ka mukar sai wajen ash'ar.
Fasalli li rabbika wanhar wanhar.